Habiba!
Na'am malam.
Ya Habiba! Habiba. Kayan shaye-shaye kika ake ɗana ya siyo miki? Dama kike shaye-shayen nan na ɗora yarinyar na Hauwa? Hauwa Habiba sigari. Sigari Habiba. Kina mata aure? Ashe sigarin da aka gani a ban ɗaki Hauwa Habiba ke kike sha ba yarinyar nan ne Hauwa na ɗora mata laifi ba? Kai, wai yazu billahi. Habiba, wiwi? Wiwi Habiba. A matsayin ki na matata mata aure? To na san matakin da zan ɗauka a kanki. Yanzu ba na ɗauko biro takarda. Yanzu zaki tafi gidanku, sakin ki zan yi.
Malam dan Allah ka yi haƙuri. Malam. Ka yi haƙuri dan Allah. Malam ka yi haƙuri. Allah ka yi haƙuri malam ka yi haƙuri.
Na tuba na ba Allah, na daina shaye-shaye, na daina shaye-shaye, na ƙaurace wa maye. Taso taho mijina, afuwarka yau na nema. Na gane kuskure na, na rusa laifukana, tuba nake mijina, yau gaje abuna, kuka nake idona, kullum zubar hawaye.
Ki daina shaye-shaye, ki ƙaurace wa maye, ki daina bin ƙawaye, suke saka ki maye. Sheɗan yana zuga ki, kin kasa bin iyaye.
Na daina shaye-shaye sannan na daina bin ƙawaye. Su ne suke zuga ni
Wallahi
Ka gani da ni ikon Allah.
Wannan haka yake wata ta tabbata.
Gaskiya ka ba da wanka. Kowa zuwa da kai ya shiga. Ka je kasuwa ka Allah ya tsare.
Ni ɗan kasuwa ne, amma kuma ɗan kasuwa. Kasuwar da Allah ya haramta. Kasuwanci na ba zai taɓa tafiya ba in ba ki.
Haka ne. Ko uban gidana ne a kasuwanci Allah. Don haka ina son ka ba da muhimmanci a kasuwa.
Kar ki damu, wannan aikin na aikin mun kula. Na yi wanda ya fi hatsari ma bai yi ba, ban sana wannan aiki. Wannan ba zai kula ma, insha Allah, wannan ƙaramin aiki na Hausa.
Aiki kenan sai ka dawo.
Kuma insha Allah.
Masoyina. Wai Salim, ya na ganka a haka kamar ranka a ɓaci? Idan wani ne ya ɓata maka rai, don Allah ka manta. Kai farin ciki da dawowa ta, my love.
Kin ga Hawa, na taya ki murnar dawowanki. Amma ki sani ni yanzu ba maganan soyayya tsakanina da ki.
Ban gane ba Salim, ko wani abu ne yake faruwa wanda ban sani ba?
Eh, abinda tunanin ki ya baki. Eh, haka ne. Don haka bana da lokacin ki. Kin ga tafiyata.
Wai uban wai a motar nan.
Iliya, ka sani farin sani kuma ka san bani da imani ko?
Eh, na sani.
Iliya, wai har ku ne kuke wa mahaifina rashin kunya a unguwar nan dan rashin mutunci ko? Wai har kuna ikirarin kuna gani na a waje. To ni ne kuke gani a waje, sai me? Ko kuna da matakin da ku ɗauka?
A'a, ba wani mataki da mai ɗauka, don Allah ka haƙuri ka taimaka ka yi min rai.
To bara idan na kashe ka na fasa maka in ga uban da ya ɗaure maka gindi a garin nan, ga me za a yi akai? Mara kunyar ƙarya, mara kunyar wasa da gangan.
Hello, salamu alaikum. Alhaji mun kala, ina gajiya, aiki. Yawa, dama yau ne nake so na shigo ma da kayanka sakamakon ina so in yi in gama maka aikinka. Kuma ina so a cikin motocinka ka ban mota guda ɗaya in je da ita domin bana son zuwa da motata saboda tsaro. Ka san abin sai an yi ɓada bami.
Ok, ba damuwa Yusuf. Zan sa yaro sai ya kawo ma motar inda kake.
Da ita zan je, to ka aiko yaron da ita da Allah ya kawo sai ya kawo sai mu ci. Domin yanzu aikinka ne akan layi.
Amma abin da nake so da kai, da Allah ka tabbata ba a samu matsala ba wajen hukuma.
Ina babu wata matsala da a samu insha Allah, sanin kanka ka sani kuma na san ba ni na baka labarin kaina ba, baka labari akai. Wannan safara insha Allah baka da matsala. Na yi ma wanda ya fi wannan hatsabi banci kuma an tsallake insha Allah.
To ba damuwa. Kai mun iya ƙoƙarin ka saboda na san ƙwaro ne kai.
Haba Alhaji mun kala, ba fa ni na baka labarin kaina ba. Labari na aka baka kuma na tabbatar wanda ya baka labari na ka san ba wata matsala.
To ai sanin aikin ne ma yasa ni ma nace kai din zan ba. Na san wannan kayan kamar sun shigo, ai hankali da hukuma.
Na gode sosai.
To ba damuwa, shikenan, sai na ji ka.
Aisha, duk na ji labarin soyayyar da kuke ke da Salim. Kuma gaskiya baki min adalci ba. A matsayina na ƙawarki, shine zaki ci amana ta?
Kin ga Hauwa, ki daina sa ni a jerin masu cin amana. Bayan tafiyan da kika yi ne Salim ya zo ya same ni. Ya ce min yana sona, kin ga ku ai ba zan nuna cewa bana son mai sona ba.
Ba wani nan, ke dai kawai baki san mutunci ba.
Tun da kin yi naki lokacin, ni ma yanzu haka lokaci na ne.
Auren mu ne da kai ba shakka zai bada armashi. Dukkan abin da zai ɓata ranka ne.
Hello, Oga. A lafiya na oga. Wallahi titi lafiya kalau, kaya suna tafiya. Nan kwaltan nan gaba ɗaya yara sun ce a share take ba komai. Eh, kayan duk mararrabar da su, akwai wanda an kai Ibadan. Na Ibadan ɗin ma sun shiga lafiya, titin ba komai. Eh oga. Insha Allah, insha Allah. To godiya nake, insha Allah ba matsala.
Auren mu ne da kai ba shakka zai bada armashi.
Ah, hello, boss ya. Ya hanya boss. Ah, ai daidai boss. Kaya sun shiga Abuja. Alhamdulillah. Daidai ne na to Allah tsare. Yanzu nan muka gama da oga. Na ce mai titi ba kowa a cikin titi. Titi ya zama shal, kwalta babu komai, na ce mai insha Allah. Na wannan mai wannan albashi. To daidai ne na gidana. Allah tsare, sai na jika.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kada albarka
Alhamdulillah.
Lafiya lau.
Ni ne wani muka da kai, ka faɗa min lambar ofis ɗinka?
Okay.
Shi ne muka da kai, mun shigo na sai bara ni zo. Ni ne da aka aiko ni gurin ka. Ya aiki.
Aiki da godiya.
To Allah ya jagora.
Jama'a ya hanyar Ba matsala ko?
Allah, alhamdulillah. Ba matsala.
Daidai ne. Wannan saƙon Alhaji Mukaila ne ya aiko ka ko?
Eh, shine.
Ok, ba laifi. Daidai ne. Ya yi daidai, zan ba ka kaya. Amma da fatan ka san hannunka.
A insha Allah na san hannu na, ba wasu damuwa. Ba abin da ya faru insha Allah. Matsala kuma insha Allah ranka dai ai ba ku san ta ba, kamar ba ku san matsala ba, haka ni ma ban san matsala ba, ban san a inda take ba.
To, zan ba ka kaya gashi nan. Amma ina fatan ka san inda za ka bi da hanyar.
Insha Allah.
Bakar kasuwa wai shin me ke faruwa? Bakar kasuwa safara ake ‘yan uwa.
Ba kula.
Insha Allah.
Wanda yake tun da na ganka nan, na san ka san hannunka.
Molar faɗal da ya
Ba mai daidai yaro.
Bakar kasuwa safara tana ninkuwa.
Kai magana, zan yi mai magana.
Bakar kasuwa wai shin me ke faruwa? Ga 'yan ta'adda a cikin bakar kasuwa, a koda yaushe fitina tana ƙaruwa. Su saru wancan su kashe basu da damuwa. A bakar kasuwa hakan take faruwa.
Kun zo falo na gaban kanka ba. Lafiya, me yake faruwa?
Akwai matsala.
Na. Ina ta kawa kana komowa. Ina haka nan ka bari cikin gida ka fito nan kana ta. Banda abin Alhaji, ka zo nan ka kawwame kana ta fama da damuwa. Ka kuma sani sarai faɗi ne na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama cewa idan kana tsaye damuwa ta same ka, ka zauna. Idan kana zaune ka tsinci kanka a cikin damuwa ka kishin gida, in Allah da Allah zai kawo masu sauƙinta. Yanzu dai ma tukuna Alhaji, me yake faruwa ga yamu?
Wato abin ne magana ta gaske. Na rasa ma ni ta inda zan kullu masa. Abin yana matuƙar ɗaure min kai.
Kai. Gaya min mana Alhaji.
Hajiya, lamarin Yusuf. A ce wai Yusuf har yanzu ya ƙi karatun ta nutsu, har yanzu ba zai yi hankali ba. Duk wata harka ta rashin gaskiya ko ta ta'annaci sai ka same su a ciki. Yanzu a ce da hannun Yusuf a zauna a baje yaran nan Iliya har ya kai matsayin suma. A yanzu can da ake miki Yusuf yana police station, shi kuma sai Iliya ya samu ya farfado, ya sun bi shi police station. Shikenan yanzu ni a rayuwata ba ni da wani aiki sai ya zarya tsakanin da 'yan sanda, ba ni da aikin kaina kuma ba ni da lokacin ki.
Kai. Kai haƙuri Alhaji, ka kwantar da hankalinka. Wato a yadda na fahimci yaron nan, ga dukkan alamu yana mu'amala da kayan shaye-shaye, ko kuma in ce yana ta'amali da kayan shaye-shaye kuma yana tare da masu sai da su. Suna harkar rashin gaskiya da kuma safarar kayan maye.
Hajiya, shaye-shaye fa kika ce?
Ni dai abin da nake zargi kenan game da shi.
Wato gaskiya ki ne fa, biri yayi kama da mu. Ni ma wannan al'amarin yana matuƙar ɗaure min kai. Ki san wancan karan yaron nan waye ga ido ga ni ya kalla an kama shi da wannan magana da kike magana cewa yana mu'amala da masu saka kayan maye. Wai yaron nan an tabbatar da haka fa, amma wai ni yake gayawa ba haka ba ne saboda tsaba ƙarya wai ɗaukar kan aka ɗaura cikin kayansa. Ka ji yaro wai ka haifi yaro a cikin ka, wai ya san yadda yake fadda kai. Kuma wannan kalmar da kike faɗa fa ta cewa wai yana ɗaure kuma wai sai a gan shi. Bayan shi ba guda biyu ba ne, ba la zana yake ba. To ya kamata bincike daga nan har jami'an tsaro. Ba da za a mu ɗaure gindin hukuma ta kama shi, za a yi hukuncin da ya kamata ƙasa ta ajiye a kansa, kuma mu ma mu goyi da bayan haka. Wallahi ba zan goyi ba.
Iliya, ka kawo mun ƙarar Yusuf last time akan abin da ya faru tsakanin da shi. To yanzu gashi ma yanzu ma ka ƙara kawo mun ƙarar Yusuf kuma ka ce har ya suma da me tabbacin gaskiyar lamarin?
Ƙwarai da gaske, don yanzu ma haka labai ko minti 10 ba da wannan faruwar wannan abin ba. Yanzu haka farfaɗuwa take nan wurin da su madan inda yi, kuma tabbas ne Yusuf na gani.
Wai me yasa a Iliya, me yasa kuke neman ku ringa wasa da hukumar? Hukumar ba kuma wasa ko wace. Ta ce min Yusuf ne suma da kai, ko Yusuf yana nan gidan, yana hannun mu a yanzu ka iya daure, amma tun da ka zo da haka ni yanzu zan sa a je a nuna maka Yusuf. Za ka ga Yusuf ido da ido don ka tabbatar da cewa ba wanda nake tunani ba ne. Amma fa da sharadi, idan ka ga Yusuf wallahi ba za ka fito ba, kana kullum ko za a yi sai na bincike ka. Ka yarda?
Mun amince. Koya kawai mun amince, mun amince labai.
Kun amince ko?
Mun amince.
Shikenan. Silence!
Sa! Mun ji amince labai.
Kun amince ko?
Mun amince.
Mol. Zo. Sergeant. Sa. Ina so za ka tafi wa Iliya da abokinsa. Ka je ka sa a buɗe sel ɗin da Yusuf yake ciki. Su ga Yusuf ido da ido. Kamar ka kulle Yusuf. Sannan ka buɗe next cell na wurinsa. Ka saka musu ka ajiye musu sai na neme su.
Okay, sir.
Yes.
Permission to carry on, sir.
Carry on.
Thank you, sir.
Baka da hankali. Ni na san Yusuf yana gidan kuma za ka Yusuf, kuma tun da ka ambaci haka to za ka yi ta fama mun zama a cikin sa kai ma sai na tuhume ka. Tunda wannan rainin hankali.